أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قد أفلح المؤمنون.
Wallahi muminai sun rabauta.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su ne waɗanda suke kaskantar da kai a cikin sallolinsu ga Ubangiji.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne masu bujirewa gabarin abin da yake na wasanni cikin zance da waninsa.
والذين هم للزكاة فاعلون.
Su ne wanda suke ba da zakka da abin da yake haƙƙin Ubangiji.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne masu yawan kiyayewa ga farjojinsu gabarin aukar da su ga abin da Allah ya haramta musu.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Ba su aukar da farjinsu sai a bisa matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka na daga bayi, hakika su ba ababen zargi ne cikin zuwa musu ba.
فمن ابتغي وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wanda duk ya nemi abin da yake koma bayan wannan abin da aka ambata, bayansa ko kuma matansa, wayannan su ne ma'abota shishigi.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne waɗanda suke kiyayewa ga amanoninsu da alƙawuransu.
والذين هم على صلواتهم يحافظون.
Su ne masu kiyayewa cikin sallolinsu, suke ba da su cikin lokatansu.
أولئك هم الوارثون.
Waɗannan su ne ainihin magada ba wasunsu ba.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Su ne masu gadon Jannatul Firdausi, su ne masu dawwama cikin ta, in sun shiga babu ran da za su fita. Allah ya sa muna tare da su.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah ya ce lallai shi ne ya halicci Annabi Adamu daga diddigi na yumɓu.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Sannan muka sanya zuriyarsa, shi Annabi Adamu, ruwan maniyi a cikin matabbata amintacciya, mahaifa kenan.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Sannan muka sanya jinsin nan na 'ya'yan Annabi Adamu, muka samar da su daga ruwan rufa, ruwan maniyi kenan, wanda yake cikin matabbata amintacciya. Sai muka mayar da wannan gudan jini, wannan rufa ta zama gudan jini. Sannan muka mayar da gudan jinin nan ya zama tsoka. Sannan sai muka mayar da tsokan nan ta zama ƙashi. Sannan muka halicci wato ƙashi a cikin tsakanin wannan tsoka.
نعم. ثم أنشأناه خلقا آخر.
Sannan muka sashe shi a cikin sabuwar halitta bayan busa rai gare shi.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Ubangiji ya girmama, sarkin da yake mafi kyautatawa kowace halitta, ya kyautata mata halittarta. Ya girmama kan wannan. Ya jero gwaninta da ya yi cewa asalin kaka Annabi Adamu ya yi shi daga yumɓu, daga ƙasa. Amma kuma abin da ya fita daga jikinsa shine ‘ya'yansa da jikokinsa, sai ya yi su daga ruwan maniyyi. Wani ruwan maniyyi ya sa shi a cikin mahaifa amintacciya, ya mai da ruwan maniyyin nan ya zama tsoka, ya mai da tsoka ta zama gudan jini, ya mai da gudan jini ya zama wato ƙasa, ya sa masa ƙashi a cikinsa. Sannan bayan ƙashin nan kuma ya tufatar da ƙashin nan nama, sannan kuma ya busa masa rai. To dai wannan hikima hawa, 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 a ƙarshe sai yau kansa kirari. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Girman Ubangijin da yake mafi kyautatawa kowane abu halittarsa ya girmama.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Ana kaddara halkan gabansa. Fatabarakallahu ahsanul khaliqina, sai ya shiru. To akwai cikon halkan. Ubangijin da ya zama shine mafi kyautatawa komai halittarsa ya girmama. To halittar sai aka ɗauke ta, sai aka yi maka irsadi, aka yi wani abin da yake wato an san ko ba a yi ba kai ma za ka yi. Sai a kawo, Allah sai ya jero magana, akwai wata kalma guda ɗaya wadda duk mai hankali ko bai faɗa ba, to ya san dama ita ce cikon. To sai a bari kai ka lalubo da kanka kawo, shine halkan. Shine masu balaga suke cewa da shi irsadi.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Sannan bayan wannan halitta hakika kuma masu mutuwa ne bayan ta.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Sannan za a tashe ku ran alkiyama don ai muku sakamako.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق.
Wallahi mun halicci sammai guda bakwai saman ku.
وما كنا عن الخلق غافلين.
Amma kasance marafkana gabaran halittu, duk halittar da muka yi Allah yana kame a basa. Ya halicci sammai, to ya riƙe su gabaran faɗowa. Ya yi kasai, ya riƙe su gabaran kada su rikice su rushe daga tsarin da ya musu.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Mun saukar da ruwa daga sama da gwargwado, gwargwadon buƙatar ku, gwargwadon abin da zai zama daidai da maslaha ku. Sai muka zaunar da wanda muke da buƙata a cikin ƙasa don ku sami koguna, ku sami wato inda dabbobinku za su dinga kiwo da gaskiyarsa.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ya ce hakika shi mai iko ne kan ya tafiyar da duk ruwan da yake cikin ƙasa, ya zama kowa da mutanen da dabbobin kowa ya mutu da kishirwa.
سبحان الله.
Allah mun tuba. Allah.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Amma sai muka fara muku da wannan ruwa, muka samu muku da gonakai na inabai da dabinai a cikinsu, da kuma kayan marmari masu yawa da abin da kuke ci daga cikinsu.
وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Sannan muka fitar muku da bishiya wadda ke fitowa daga dutsen Ɗuru Sina, kuma kuna yin miya ga masu cin abinci da ita, wato abin bishiyar zaituni kenan. Na'am.
وصبغ للآكلين.
Shine miya, ana yin miya da man zaituni a dinga cin abinci da ita.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Wallahi kuna da samun izinace izinace a cikin manyan dabbobi.
نسقيكم مما في بطونها.
Muna shayar da ku daga abin da ke cikin cikunansu na nonansu.
ولكم فيها منافع كثيرة.
Sannan muna sanya muku amfani daban-daban da kuke samu daga dabbobin, shine ku amfani da wato gashinsu da kuma fatin nasu da kuma namansu, sannan ku hau da gare su.
ومنها تأكلون.
Sannan kuna ci daga namomin su.
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Sannan kuna ɗora kayayyakinku akan waɗannan dabbobi, kuna kuma ɗorawa kan jiragen ruwa.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Wallahi mun aiko annabi Nuhu zuwa mutanensa, sai ya je musu ya ce da su, ya ku mutane na, ku bautawa Allah, ba ku da wani abin bautawa ba Ubangiji ba.
أفلا تتقون.
Me yasa ba za ku ji tsoron Ubangiji ba?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم.
Sai manya-manyan mutanensa suke cewa da mutanensu, wannan mutum da yake kiran ku zuwa kaɗai ta Allah bai kasance ba sai mutum ne shi fa kamar ku, yana so ne kawai ya samu fifiko, ya samu shugabanci a kanku.
ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين.
Ai da Ubangiji ya ga damar abota masa da ba zai aiko mutum ba, sai ya aiko mala'iku ya zama su ne manzannin. Ba mu taɓa ji a cikin talikai a ce wai ga wani mutum shine annabin Allah ba.
إن هو إلا رجل به جنة.
Suka ce shi lamarin annabi Nuhu bai kasance ba sai mutum ne shi, suka danganta masa rashin hankali.
فتربصوا به حتى حين.
To ku sauraro da shi har zuwa karewar ajalinsa.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Nuhu ya ce, ya Ubangiji na, ka taimake ni dan mutane sun kareta ni.
فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا.
Sai muka yi wahayi zuwa gare shi da cewa kai ta kera jirgi da kulawanmu da wahayinmu zuwa gare ka.
فإذا جاء أمرنا وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم.
Idan lamarinmu ya zo na halakar da waɗannan mutane, kaga alamar tanderu ya fara ɓallar da ruwa, to sai ka shiga cikin wannan jirgi ka dinga ɗaukar nau'in biyu biyu, namiji da mace, daga cikin mutane da kuma sauran halittu na dabbobi da Allah zai tara maka. Har yau kuma ka ɗauki danginka, matarka kenan da kuma 'ya'yanka, sai dai wanda faɗin Allah na azaba ya tabbata a kansa cewa Allah sai ya halakar da shi, shine wato ɗansa Kan'anu.
ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
Matarsa da kuma Kan'anu, dan su ba su ba da gaskiya da shi ba. Allah ya ce kar ka ce da ni komai akan wanda suke zalunci da kafirce maka, hakika su nutsar da su zan yi a cikin ruwa.
فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك.
Idan ka je da da kai da wanda ke tare da kai kan wannan jirgin ruwa.
فقل الحمد لله الذي نجينا من القوم الظالمين.
Ka ce godiya ta tabbata ga Allah da ya tsere da mu daga mutane kafirai.
وقل رب أنزلني منزلا مباركا.
Ka ce ya Ubangiji, ka saukar da ni daga wannan jirgi, ka saukar da ni a gurin sauka abin yau albarka.
وأنت خير المنزلين.
Allah, kai ne fiyayyen masu saukarwa.
إن في ذلك لآيات.
Wallahi a wannan abun ambato na labarin Annabi Nuhu da jirginsa da halakar da kafirai akwai ayoyi ma'abuta nuna girman Ubangiji.
وإن كنا لمبتلين.
Allah ce ko da mun kasance mu ne muke jarba mutanen Annabi Nuhu.
ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين.
Bayan mun halakar da su, sai muka faru waɗansu mutane daban bayan su.
فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Sai muka aiko musu wani manzo daga cikinsu wanda shi ne Annabi Hudu. Ya je musu ya ce da su, ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, ba ku da wani abin bautawa sai shi kaɗai.
أفلا تتقون.
Dan me ba ku jin tsoron Ubangiji?
وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون.
Manyan mutanen Annabi Hudu wanda suka kafirta suka dinga kafircewa daga wasu da Ubangiji, sannan muka je da su daɗi a cikin rayuwar duniya, suka dinga cewa wannan manzo bai kasance ba sai mutum ne kamar ku, yana ci daga irin abincin da kuke ci, yana sha daga irin ruwan da kuke sha.
ولئن أطعتم بشرا مثلكم.
Suka ce wallahi idan kun dakata wani mutum kamar ku kuka bi shi a cikin cewa ku bauta wa Allah guda ɗaya,
إنكم إذا لخاسرون.
Hakika ku a wannan hali kun zama tababbu.
أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون.
Dan me zai dinga alƙawarta muku cewa idan kun mutu kun zama turbaya, kun riddige a cikin ƙasa, za a sake fidda ku kuna cikin sabuwar halitta?
هيهات هيهات لما توعدون.
Suka dinga cewa wai ya nisanta, ya nisanta wannan abin da yake alƙawarta muku.
إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا.
Suka ce babu wani abu sai dai rayuwar duniya ce kawai, suna mutuwa kuma suna rayuwa da haifar 'ya'yansu.
وما نحن بمبعوثين.
Suka ce su ba za a tashe su don tashin alkiyama ba.
إن هو إلا رجل افترى على الله كذبا.
Suka ce wannan annabin nasu bai kasance ba sai wani mutum ne shi wanda ya kaga wa Allah ƙarya ya danganta masa.
وما نحن له بمؤمنين.
Sannan suka ce su ba za su ba da gaskiya da shi ba.
قال رب انصرني بما كذبون.
Annabi Hud ya ce ya Ubangiji na, ka taimake ni dan mutane na sun ƙaryata ni.
قال عما قليل ليصبحن نادمين.
Ya ce ba da daɗewa ba za su waye gari kuma suna masu nadamar ƙaryata ka da suka yi.
فأخذتهم الصيحة بالحق فجعلناهم غثاء.
Sai tsawa ta kama su ta mala'iku cikin dare, ta kama su da gaske, muka mai da su tarkace.
فبعدا للقوم الظالمين.
Nisa ga rahaman Allah ya tabbata ga mutane azzalumai.
ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين.
Sannan muka faro wasu mutane daban bayan halakar da su.
ما تسبق من أمة أجلها.
Babu wata al'umma da za ta gabaci ajalin mutuwarta.
وما يستأخرون.
Ba kuma za su jinkirce shi ko da da ƙaramin lokaci ba.
ثم أرسلنا رسلنا تترى.
Sannan muka dinga aiko manzanninmu a jere a jere, manzo bayan manzo.
كلما جاء أمة رسولها كذبوه.
Duk sanda manzo ya je wa al'ummarsa sai su dinga ƙaryata shi.
فأتبعنا بعضهم بعضا.
Sai muka dinga biyar da shashinsu da shashi wajen halakarwa.
وجعلناهم أحاديث.
Sai muka mai da su hira kamar sai dai su zama kamar tatsuniya.
سبحان الله. فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Nisa ga rahama Allah ya tabbata ga mutane da ba sa ba da gaskiya da Allah.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون.
Sannan muka aiko Annabi Musa da ɗan uwansa Annabi Harunu.
بآياتنا وسلطان مبين.
Muka aiko su da ayoyinmu da hujjoji bayyanannu.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Muka aiko Annabi Musa da Annabi Harunu zuwa Fir'auni da shi da mutanensa, amma sai suka yi girman kai gabarin imani, suka zama mutane masu girman kai.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Suka ce ba za su bayar da gaskiya ba da mutane irinsu guda biyu wanda mutanensu ma bauta suke musu.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Sai Fir'auni da mutanensa sau ta da Annabi Musa da Annabi Harunu, suka zama daga ababen halakarwa.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
Wallahi mun bi Annabi Musa Attaura dan mutanensa Banu Isra'ila su dinga samun shiriwa daga bata.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية.
Muka sanya Annabi Isa dan Maryamu da uwarsa aya ne masu nuna girman Ubangiji.
وآويناهما إلى ربوة ذات قرير ومعين.
Muka tattara su zuwa guri maɗaukaki ma'abocin wato ruwa mai kwarara da kuma tudu wanda yake madaidaici, shine ƙasar an ce Baitul Maqdis kenan, Ko kuma Dimashqa ko kuma Falastin, duk dai nahiya ɗaya ce.
نعم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا.
Ya ku manzanni, ku ci daga daɗaɗa, shine abin da Allah ya halatta muku, sannan ku aikata ayyuka managarta.
إني بما تعملون عليم.
Allah ya ce wallahi shi masani ne da abin da kuke aikatawa, kuma zai saka muku.
وأن هذه أمتكم أمة واحدة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Kuma haƙiƙa wannan tafarki na addinin Musulunci shine addininku, halin kasancewanku al'umma guda ɗaya. Allah ya ce kuma shine Ubangijinmu, shi kaɗai za mu kaɗaita mu tsorace shi.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
An ce ummatan, hadhihi ummatukum ummatan wahidatan. Ya ce halun lazimatun, hali ne lazimi. Shi hali wato akwai sanda yakan zama lazimi, kuma yana canjawa zama ba lazimi ba. Idan misali aka ce ja'a Isma'ilu dahikan, Isma'ilu ya zo mana yana mai dariya. To wannan dahikan ɗin nan halu ne. To amma wannan halin kuma hali ne mutagayyiri. Irin yadda ya zo maka dahikan yana mai dariya, to ta yi kuma gobe ya zo maka bakiyan, zama gobe ya zo kuma yana kuka. To wancan hali ne mutagayyiri, amma wannan halin hali ne lazimi. Wa anna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan, wannan ita ce al'umma ku, wato shine addinin ku, addinin Musulunci, addini guda ɗaya, wato ummatan wahidatan, dinan wahidan la yataghayyaru, ba zai taɓa canjawa ba. Allah bai taɓa yarda wani mutum musulmi mai imani ya canja ya bar addinin Musulunci kuma koma wani ba. Saboda haka hali ne wannan lazimi, ba mutagayyiri ba.
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا.
Sai suka dinga rarraba al'amuransu, suka zamo daban-daban tsakaninsu.
كل حزب بما لديهم فرحون.
Kowane jama'a daga cikinsu suka kasance masu farin ciki da abin da ke gare su.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Ka bar su a cikin duri, a cikin wato fakan-fakan ɗinsu har zuwa ƙarewar mutuwarsu.
أيحسبون أن ما نمدهم به من مال وبنين.
Yanzu suna zaton abin da muke taimakon su da shi muka ba su na daga dukiya da 'ya'yaye a cikin duniya.
نسارع لهم في الخيرات.
Suna zaton cewa muna musu gaggawa ne cikin ba su abin da yake na alkhairi, to ba haka ba ne.
بل لا يشعرون.
Wanda ba san cewa abin da muke ba su ne yawan dukiya da 'ya'yaye muna ba su ne don su ji daɗin saɓa wa Allah, mun ne musu maƙarƙashiya da shi ba.
إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون.
Wallahi waɗanda suke tsorace daga gamuwa da Ubangijinsu.
والذين هم بآيات ربهم يؤمنون.
Waɗannan da suke bayar da gaskiya da alƙayoyin nan na Ubangijinsu na Alƙur'ani.
والذين هم بربهم لا يشركون.
Waɗannan da ba sa shirkanta kowa da Ubangijinsu.
والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Waɗannan da suke bayar da abin da suka bayar na daga sadaka da ciyarwa saboda Allah da dukkanin ikhlasi, amma fa tare da haka zukatansu na firgice, suna jin tsoron cewa wataƙila Allah ba zai karɓa ba. Suna alkhairin, suna alkhairin, amma suna firgice.
نعم. أنهم إلى ربهم راجعون.
Suna sakankancewa da cewa su masu komawa ne zuwa Ubangijinsu.
أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
To waɗannan su ne masu rige zuwa ayyukan alkhairi, sannan kuma su ne masu tserewa a cikin alkhairi a cikin ilimin Ubangiji. Wannan makami ne na manya-manya makusantan Ubangiji, wanda alkhairin yake kullum abin da Allah yake so da shi yake, amma kuma wato yana tsorace. Wato wannan tsoron zai sa shi ba zai wani alfahari ya zama yana jin girma da wannan aikin nasa ba. Kullum a tsorace yake. To wannan ma'abuta wannan mukamin su ne wato kummalul auliya'i. A cikin wato wanda ake saka su a sahun farko na ma'abuta wannan mukamin, sai na Umar yana cikin su. Shine in ya kalli wannan ayar, ya duba, ya ga abin da yake na, sai dinga cewa laitani lam ukhlaq. Ina ma ba halicce ni ba. Ina ma ba halicce ni ba. In ya duba abin da ya duba da nan abin da ya aikata wanda yake kallonsa, kuma ya dubi girman Allah da irin wandarancin Ubangiji, sai dinga cewa ina ma ba halicce shi ba. Ina jin tsoron tsaya gaban Ubangiji a ce masa ina abin da ka aikata, la'alla yana ganin abu a karɓa abin da ya ɗan ba. To idan har waɗannan ana duban su, ina kuma wani ya samu cewa ya dinga jin cewa shi yana da wani abin da yake zai kalle shi, menene abin da kake da shi wanda za ka nuna Ubangiji? Ina aikin da za mu gaya wa Allah?
ولا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ba ma kallafawa kowace rai sai gwargwadon abin da za ta iya.
ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون.
Muna da littafi wanda yake zance da gaskiya, shine Lauhul Mahfuzu, ina nan a gare mu wanda ba a zaluntar kowa a cikinsa.
بل قلوبهم في غمرة من هذا.
Wanda ya zukatansu suna cikin rafkana gaburan wannan Alƙur'ani.
ولهم أعمال من دون ذلك.
Suna da kuma ayyuka koma bayan wannan sun muminai.
هم لها عاملون.
Wanda suke aiki saboda ita.
حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون.
Har sai lokacin da muka kama ma'abota ni'ima daga cikinsu, wato shugabanninsu a cikin bata, muka danƙe su da azaba, sai ka gansu suna yin ƙaraji a cikin wuta.
لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون.
Sai ya ce da su, ku daina wannan ƙarajin, hakika ku a yau babu wanda zai hana muku wannan azaba ta Ubangiji.
قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون.
Ayoyi na sun kasance na Alkur'ani ana karanta su a gare ku, sai kuke juyawa a guje gabaran ba da gaskiya da su.
مستكبرين به.
Kuna masu girman kai da Alkur'ani.
سامرا تهجرون.
Kuna ƙauracewa Alkur'ani, kuna hirarraki a cikin dare nan kada ma ku ji abin da yake ga muku na wa'azi.
أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين.
Shin ba su yi tunani ne ba cikin wa'azin da Allah yake musu Alkur'ani, ko kuma irin abin da Allah ya wa wato iyayensu na farko kafirai labarin wannan bai zo musu ba, sun ji ba da gaskiya, Allah kuma ya halakar da su, ba su ji wannan ba?
أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون.
Ko kuma dai ba su san manzon nasu ba ne, su suna masu musu da shi.
أم يقولون به جنة.
Ko kuma wani yayi ma suna cewa manzo sallallahu alaihi wasallama suna danganta masa rashin hankali.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah ya ce daina wannan magana, ba wata magana ta rashin hankali zuwa shugaba sallallahu alaihi wasallama, shi dai kawai ya zo musu ne da gaskiya, Alkur'ani kenan, kuma yawancinsu ba sa son gaskiya.
ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
Wallahi da dai a ce gaskiya shine Alkur'ani ya daka ta san zuciyarsu, to da sammai da ƙasai da duk wanda suke cikinsu da sun rugurguje sun lalace.
بل أتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون.
Bar dai mun zo musu da Alkur'ani wanda akwai ambatansu a ciki, domin da lugar su aka saukar da shi, da kuma darajar su a ciki, saboda an ba da shi da harshen Larabci, kuma su masu bijirewa ne ga barin wa'azin da yake musu.
أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير.
Ko kuma kana tambayan su lada bisa da ake, to ai ladan da Allah ya tanadar maka yafi abin da za su baka.
وهو خير الرازقين.
Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Hakika kai sallallahu alaihi wasallama kana kiran su zuwa tafarkin Allah madaidaici, shine addinin Musulunci.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون.
Wallahi waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira masu kaucewa ne gaban siraɗi, in sun hau Allah ba zai kaddara su iya tsallake shi ba, faɗawa za su cikin wuta.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce da dai mun ji kansu mun yaye musu abin da yake tare da su na daga damuwa, irin yadda aka jarabe su da fari da yunwa su mutanen Makka, inda za mu jarabe su yaye musu wannan, da sun sake zarcewa kan shishikin nasu da kuma kafir da kin ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Wallahi mun danke su da azaba shine yunwa, amma ba su kaskantar da kansu ga Allah ba, sannan ba su risana ga wannan ibtila'i na Ubangiji ba.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Har sai sannan muka buɗe musu wata ƙofa daga sama, ƙofar nan ta matsananciyar azaba ce, shine ran da muka yi musu abin da muka yi musu a dagar Badar, sai ga su suna ɗebe su daga dukkanin alkhairi.
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة.
Allah ne sarkin da ya halitta muku kunnuwa da kuma idanduna da zukata.
قليلا ما تشكرون.
Amma kaɗan ne ƙwarai kuke gode masa kan wannan.
وهو الذي ذرأكم في الأرض.
Shi ne sarkin da ya halicce ku a doron ƙasa.
وإليه تحشرون.
Zuwa gare shi ake tashin ku don ya saka muku.
وهو الذي يحيي ويميت.
Shi ne sarkin da yake rayawa da busare cikin matacce, sannan kuma yake kashe shi in ajalinsa ya yi.
وله اختلاف الليل والنهار.
Sassaɓawa da dare da rana ya tabbata daga Ubangiji.
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankalta ku ba da gaskiya da Ubangiji?
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Bar dai sun dinga faɗar irin abin da mutanen farko suke faɗa.
قالوا أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Suka dinga faɗa suna cewa yanzu idan sun mutu sun kasance turbaya, sun zama ƙasusuwa cikin ƙasa, za a sake tashin su a cikin sabuwar halitta?
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل.
Suka ce lalle an musu alƙawarin wannan da su da iyayensu na farko tun kafin wannan ranar.
إن هذا إلا أساطير الأولين.
A ƙarshe ma suka ce wannan bai kasance ba sai dai kawai tatsuniya ce irin ta mutanen da.
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Tambaye su ya sallallahu alaihi wasallama, ka ce da su da ƙasa da duk wanda ke rayu a kanta na mutane da halittu baki ɗayansu na wane ne?
سيقولون لله.
Da sun za su gaya maka cewa na Allah ne.
قل فلا تذكرون.
To sai ne musu, me yasa ba kwa wa'azantuwa?
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Tambaye su wane ne mahalicin sammai bakwai, wane ne mahalicin al'arshi mai girma?
سيقولون لله.
Za su gaya maka Allah ne mahalicin su.
قل فلا تتقون.
To sai ne musu, yanzu duk kun san wannan amma ba za ku ba da gaskiya da Allah ba?
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
Tambaye su wane ne wanda mulkin komai ya tabbata a cikin ƙudurarsa, wanda shi ke kiyaye kowa amma ba mai kiyaye shi? In dai kun kasance kun san wane ne, to ku gaya mana.
سيقولون لله.
Za su gaya maka cewa Allah shi ne ma'abocin wannan matsayin.
قل فأنى تسحرون.
Ce ne to duk kun san wannan, amma dan me ake kawar da ku gabarin ba da gaskiya da shi?
بل أتيناهم بالحق.
Bar dai mun zo musu ne da gaskiya.
وإنهم لكاذبون.
Kuma hakika su makareta ne a cikin faɗinsu na kore samuwar Ubangiji.
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Allah bai riƙi ɗa ba, babu abin bauta tare da Ubangiji.
إذا لذهب كل إله بما خلق.
Ai da a ce akwai waɗansu alloli tare da Ubangiji, to da kowane Allahn ya janye abin da ya halitta, ya zama maganarsa kawai yake ji, umarninsa kawai zai dinga ɗauka.
نعم، ولعلى بعضهم على بعض.
Kuma da a ce akwai waɗansu alloli tare da Allah, to da kaga allolin nan shashinsu yana yin wato tumbe, ina kai hari akan shashi.
سبحان الله عما يصفون.
To tun da ba taɓa jin wannan ba, ashe babu wani Allah sai Allah shi kaɗai. Kuma tsarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke sifanta shi da shi na abokin tarayya.
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah ne masanin asirin fake da na sarari, ya girmama gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Ce ne ya Ubangiji, ko dai in ka nuna min abin da kake musu alkawarinsa na azaba na gan shi, to lalle wannan shine. Kuma an nuna masa abin da aka yi musu a dagar Badar da aka bashi iko dinga karkashe su.
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Allah, in ma ka nuna min kamar da ka nuna min abin da ka yi musu a dagar Badar, to ni dai Allah kar ka sanya ni tare da mutane azzalumai a cikin halakarwa tare da su.
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Allah ce mun wasu iko ne akan mun ga dama sai mu nuna maka abin da muke musu alƙawarin ka gani, a gaban ka za mu halakar da su.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka dinga wato kawar da, ka dinga mayar da kyakkyawa a madadin mummuna. Aka maka mummuna, to ka saka kyakkyawa da shi.
نحن أعلم بما يصفون.
Mu ne masana da abin da suke sifantawa.
وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين.
Ya ce ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga zungure-zunguren nan na shaidanu.
وأعوذ بك رب أن يحضرون.
Ubangiji, ina neman tsari a gare ka da kar ka bar shaidan ya halarto inda nake.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون.
Har sai lokacin da sababbin mutuwa izo wa ɗayansu, sai ka je na cewa Ubangiji ya mai da shi duniya je gyara aikinsa.
لعلي أعمل صالحا فيما تركت كلا.
Yana cewa a mai da shi duniya ya gyara aikinsa don wataƙila zai aikata aiki managarci a cikin irin abin da ya sakaci bai aikata ba. Allah sai ce masa ina.
إنها كلمة هو قائلها.
Wannan rabbir ji'unin da yake faɗa kalma ce kawai da kawai shi yake faɗarta, amma ba ta da wani amfani a gurinsa, dan Allah ba zai sake da shi duniya ba.
ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Akwai barzahi, wato akwai wani mai hijabin da ya tsare tsakanin masa duniya har sai sanda za a tashe su.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Ran da aka yi busa a cikin ƙaho shine busan farko, babu wata nasaba a wannan rana wanda za su yi alfahari da ita. Sannan ba za su yi dinga tambayar abin da suka saba tambaya a duniya ba. Sun zauna a gefe ɗaya suna cewa a kawo nama iri kaza, a kawo ruwan sha iri kaza, a kawo abin sha iri kaza. To ran alkiyama babu wannan.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Duk wanda ma'aunansa ya zama sun yi nauyi, Hasana sai zama ta ja mummunan aikinsa, waɗannan su ne ainihin marabauta. Allah ya samu na tare da su.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Waɗanda kuma ya zama wato hasanarsu wato ba su da hasanar, ya zama sai sayyi'a ce ta janye, ita ce wato hasana ta zama fanko babu ita. To waɗannan su suka taɓar da kawukansu a cikin rayuwar duniya, kuma su ne masu dawama a cikin gidan wuta.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Za ka ga wuta ta ƙone fuskokinsu, ta cinye naman, kawai sai ƙashin ƙwarangwal ɗin fuskar. Kalihuna shine wato sai su giyau, irin yadda aka ginin ƙwarangwal, haka za a ga fuskar. Duk naman wuta ta ƙone shi, sai ƙwarangwal ɗin kawai.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Ana ce da su lalle ayoyi na sun kasance na Alkur'ani ana karanta su gare ku, amma kuke karetawa da su.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
Sai su ya Ubangiji, su ce wallahi tsiyarsu ita ce rinjaye a kansu har suka zama mutane batattu.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
Za su roƙi Allah, sai suna roƙon Ubangiji ya fidda su daga wutan nan, da alƙawarin cewa in dai suka koma duniya ba su gyara aikinsu ba, aka sake da su cikin wutan nan, sun yi da sun zalunci kawo kansu.
قال اخسأوا فيها ولا تكلمون.
To sai sun yi wannan, sai bayan wata marra mai tsawo Allah sai ya sa mala'iku su ba su amsa, sai ya ce su as as, shi ne ikhzau, shi ne kace as as, irin korar da ake wa abin nan kaji, irin ta Allah zai musu, kar ku sake mu magana, ji Ubangiji.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
Ai wani yanki ne daga bayi na, su ne muhajirai, sun kasance suna cewa ai Ubangiji ke gafara gare mu, Allah kai mana rahama, Allah kai ne fiyayyen masu jin kai.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
Amma sanda suke wannan addu'ar sai ku kuma da su abin izgili gare su, irin su sayyidina Bilal al-Habashi, irin su sayyidina Suhaibur Rumi, irin su Ammaru dan Yasiru, irin Salman al-Farisi. Sanda suke addu'a cewa Allah ya tsare su daga wannan halin, dariya kuke musu. Yau kuma gashi kun samu kanku a cikin sa.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون.
Allah ya ce a hakika ne musu sakamako da irin juriyarsu akan wulakacin da kuke musu. Yau su ne masu rabauta da aljanna, ko kuma kuna cikin wuta.
قال كم لبثتم في الأرض عدد سنين؟
Allah ya tambaye su nawa kuka zauna cikin wato duniya gwargwadon shekaru ko cikin kaburburan ku?
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم.
Suka ce sun zauna wuni ko kuma shashin wuni.
فاسأل العادين.
Amma dai ƙarshe suka ce su gaskiya ba su san takamaiman lokacin da suka zauna a cikin wannan hali ba. Suka ce Allah ya tambayi gwanayen ƙirga, su ne mala'iku.
قال إن نعم. قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون.
Sai mala'iku, Allah ya faɗa musu da harshen mala'iku, ba ku zauna cikin gidan duniya ba sai zama kankani, da kun kasance kun san haka.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Yanzu da kun yi zaton cewa mun halice ku ne dan wasa ba dan hikima ba, kun ɗauka cewa kun tafi kenan ba za ku sake dawowa zuwa gare mu ba.
فتعالى الله الملك الحق.
Ai Allah tabbataccen sarki ya girmama ga wurin dukkanin abin da bai kamace shi ba.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Babu wani Allah abin bautawa da gaskiya sai shi kadai, shi ne mahalicin al'arshi mai girma.
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه.
Duka wanda yake bautawa wani ba Allah ba, ba shi da wata hujja akan wannan abin da yake yi, sakamakon sa lallai ya tabbata ga ubangijinsa.
إنه لا يفلح الكافرون.
Hakika lamarin kafirai ba za su rabauta ba.
وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Ya sallallahu alaihi wasallama, ka ce da muminai, kai ka faɗa sannan ka ce muminai ma su dinga faɗa, ya Ubangiji kai gafara gare mu, Allah kai rahama gare mu, Allah kai ne fiyayyen masu jin kai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
سورة أنزلناها وفرضناها.
Wannan sura ce da muka saukar da ita, sannan muka kaddara ma'anoninta, muka kyautata su.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون.
Muka saukar da ayoyi a cikinta masu bayyanannun ma'anoni wanda suke suna bin alhakamu shar'iyya, hukunce hukunce na shari'a, su ne suka fi yawa cikin wannan suratul nuri. Don ku dinga wazantuwa da abin da ke cikin su.
الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة.
Barauniya da barawo, ku doki ba wato mazinaci Da mazinaciya, ku daki kowannensu da bulala 100, shine sakamakon abin da suka aikata.
ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
In za ku yi musu wannan hukunci na haddi, kar ku yadda tausayi ya kama ku, ko suna da wani kusancin zumunci da ku, ko wata sanayya, to babu, ba a kawo sanayya ko wani kusanci a cikin tsaye da hukuncin Ubangiji.
نعم.
In dai kun kasance kuna ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين.
Wani yanki na mumine su halarci wannan azaba da za a yi ta gare su don su kai labarin cewa an yi, kowa ma ya ji.
الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة، والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك.
Shi mazinaci kada ya aura sai mazinaciya yar uwarsa ko mai shirka da Allah. Ita ma mazinaciya kar ta auri kowa sai mazinaci dan uwanta ko mai shirka da Ubangiji.
وحرم ذلك على المؤمنين.
Amma an haramta yin wannan, wato auren mazinaci da mazinaci an haramta shi ga muminai. Amma wannan wato hadisi ya sauka a nan, an samu hadisi ya yi nasihin aya. Aya tana shafa aya, to kuma ana samun inda hadisi yake shafa aya. Akwai hadisin da ya wato ya shafe wannan cewa azani la yanki illa zaniya, na faɗin Annabi alaihi salatu wasalam, a wato la yahrimu bizina halalu. Abinda Allah ya halatta shine aure, baya haramta saboda zina wadda Allah ya haramta ta. An saukar da wannan ne lokacin da wani yanki na muhajirai suka so su dinga auren wato mazinatan na mushrikai, saboda suna da wadata, za su dinga taimaka musu a cikin rayuwa. To shine wannan aya ta sauka. To alayi halin Allah bai haramta ba, amma an kyamatar da yin haka din ga wanda ya zama akwai mafita a gurinsa, in akwai badalin wannan to an fi son haka, amma Allah bai haramta ba.
والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة.
Duk waɗanda suke jifan kamamman mata da suke jifan su da zina, sannan ba su kawo shaidu guda huɗu ba, to waɗannan sun zama maƙaryata, sai ko kowannen su bulala 80 a madadin wato hukunci na abin da ya na shaida ƙarya.
ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون.
Kuma har abada kada ku karɓi shaidar su, kuma waɗannan su ne ainihin fasikai a gurin Ubangiji.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda suka tuba bayan wannan suka gyara aikinsu, wallahi Allah mai gafara ne gare su, mai rahama ne gare su.
والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين.
Haka kuma waɗanda suke jifan wato mazajensu da zina, sannan ba su da shaida sai kawo kansu, to shaidunsu shine shaidu guda huɗu, za su yi rantsuwa da Allah kan cewa su suna cikin masu gaskiya akan abin da suke wannan jifa da shi. Sannan
والخامسة اللعنة الله عليه إن كان من الكاذبين.
Wato rantsuwa ta biyar shine mutum shi mijin zai rantse ya ce ya yarda Allah ya tsine masa albarka in dai ya kasance daga cikin masu ƙarya a cikin abin da ya jefa wannan mata tasa da shi.
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد أربع شهادات بالله إنه لمن الكاذبين.
Shi kuma abin da zai kawo mata da haddi na zane ta matar shine ita kuma ta yi in yi wacce rantsuwa, ita ma sai ta yi rantsuwa guda biyar cewa tana rantsuwa da Allah cewa wannan miji nata yana daga cikin maƙaryata a cikin abin da ya jefe ta da shi.
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين.
Rantsuwa ta biyar kuwa da za ta yi shine ta ce ta yadda Allah ya fushi da ita in ya kasance daga cikin masu gaskiya a cikin abin da ya jefe ta da shi.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم.
Ba dan fifikon Allah da rahamarsa a gare ku ba, da cewa Allah mai yawan karɓan tuba ne, mai hikima ne kuma a cikin wato talikansa ba, da ya gaggauta bayyana makareci a cikin ku. Kuma sau da yawa din Allah yana gaggauta bayyanawa din. Akwai wato wata hadisa ta faruwa a garin Tofa nan kusa da mu. An taɓa samun irin wannan, wato wasu shanu na wasu makiyaya guda biyu. To sai wannan garke daban da wannan garke daban. Sai wannan ɗaya garken sai wata saniya ta haihu. Da ta haihu nan, to shi wanda yake ba shi ne wannan garken ba, shi yana kusa. To sai ya zo gurin, ga garkensa can, shi kuma sai aka sa shi ma an yi haihuwar a can wancan garken. To wannan ya zama saniya ta haifi mace, wancan kuma ta haifi namiji. To sai ya ɗauke Ta macen nan sai ya kawo cikin garkensa, sai ya ɗauki namiji sai ya kai waccan. To ashe akwai wani shi kuma yana da kan bishiya yana kallonsa, yana kallonsa. Saboda haka da aka zo sai rigima ta, sai ya gaya masa, wannan fa kaji kaji yadda aka yi, na taka ce ya ɗauke, ya je baka namiji. A baya kai ga aka je kotu, aka zo neman shaidu, babu shaida sai dai shi wannan mutum guda ɗaya, kuma shi kaɗai ne na wanda ya kan bishiya. To shine sai aka kira shi ba da shaida, ce shi kan ga abin da ya gani. Ce za ka rantse da Allah a baka Alƙur'ani ka dafa ka rantse? Ya ce a bashi. Bafulatani ya karɓi Alƙur'ani, aka laƙana masa rantsuwa irin yadda ake kuma ya ta. Aka shi kenan ku tafi. Suka tafi. To shi Bafulatani ya riga ya yanke cewa lallai idan mutum ya yi rantsuwa da Allah kuma ya zama wato a gaskiya, in dai akan gaskiya yake, to sai Allah sai zai nuna wani abu. Ije Bafulatani nan ya zauna kwana ɗaya ga shiru, kwana biyu shiru, bai ga komai ba. To har sai ya fara samun shakka a ransa. A'a, to ni an ce mutum ya natse da Allah, in yana da gaskiya Allah zai bayyana gaskiyarsa, amma ni yau kwana ɗaya, kwana biyu, har ya fara samun shakka a ransa. Shaiɗan ya fara jefa masa waɗansu abubuwa. Ai ko washe gari sai aka waye gari wancan mutumin da ya rantsuwa da Allah cewa ɗansa ɗin ne, aka waye gari kawai cikinsa ya sintim ya mutu. To shine da safe ake gaya masa, haba, ko da na ji, ko da na ji, haba. Ai musuluncin ai gaskiya ne, Alƙur'anin ai ba wasa ba ne. Sai ne ya samu sanata. Wataƙila da abin ya tsawo sai kuma shiga wani hali. To saboda haka wani lokaci Allah yakan gaggauta bayyana wa wani yayi, kuma sai ya ƙyale sai an je wajen matambayar.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Wannan ta faru a sanda aka yi wannan wato ƙadiyya ta jifan Sayyidatuna Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wadda wato kamar da hadisin da yake bayani a cikin Sahihul Bukhari yake faɗa cewa wato tafiya aka yi zuwa yaƙin Banil Mustaliki. To shine bayan an dawo a hanyar dawowa a wajen wannan yaƙi, to sai ita Nana Aisha tana kan raƙuminta. Wannan raƙumi nata ita kaɗai ce a kai. Akwai haudaji, akwai wanda ake cewa shi haudaji da Larabci, wannan darbuka da ake musu a saka mace a ciki, kuma namiji ne, kamar ɗaki ne, ba za a san waye a ciki ba in dai ba a buɗe mutum ya gani ba. To suna tafiya shikenan sai buƙata ta yi zuwa su tsaya da wanda yake janta shine sai na Misɗahu, sai na wato wannan bawan Allah nan, Abdullahi Misɗahu ne ko? Dan Safwanu, sai na Safwanu, sai na Safwanu shine jago, shine ɗan riƙe likafar tata. Ta yi biyan buƙatar ta, kuma shi da ya tashi ɗaukar raƙumi bai lura ya ga tana kai ko ba ta kai ba. Kawai sai ya ja raƙumi sai tafiyarsa. Ita kuma ta ɗan kwanta ta gaji, bacci ya ɗauke ta. Ta nemi sarƙa ta rasa. Shikenan bacci ya ɗauke ta. Yana tashi ja raƙumi tafi, ta tashi ta ga ba kowa. Shi kuma bai san bai ɗauke ta ba. To haka fa tana tafiya, ta zauna a nan tana jiran ikon Allah. Shi kuma ya riga ya tafiyarsa. To can bayan lokaci a cikin alamar duhu ma ya fara kasantuwa, sai ga wannan bawan Allah ya zo mata. Yana zuwa sai ku ga alamar cewa wannan Nana Aisha ce. Kuma ya saba ganin ta kafin a yi hijabi. Duk da dai ba sura ta gani zahiri ba, amma ya fahimci cewa ita ce. Sai je tsaya kusa da ita, sai ku ya tabbatar da cewa wani kuskure ne ya faru. Sai ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." To kai ita kawai kalmar da ta ji kenan. Tana jin wannan sai hankalin ta tashi. Ta ce idan ta yi jazur, dan ta tabbata sai wani abu ya biyo bayan wannan abu. Shi kuma akwai nasa raƙumin. Sai sun koyar da raƙuminta, sai ta hau. Sai ya jawo ta, ita da cikin ayari. To shine fa suna tahowa sai munafukai suka samu dama. Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salula shine babban munafikin da ya fara kuta wannan shakiyancin. Ya ce ai gashi nan, sai ya kwata abin da ya kwata, ya musu jifa. To wannan abin da ya faru kenan. Haka ta zauna tsawon wata guda.
Ya zama irin kulawa da haba-haba da manzon Allah yake mata, ya zama ta rasa wannan abu. Ya canja mata irin yanayin da ake mata na janta a jiki da karamci da ake mata yau da kullum. Aka sa ta cikin wani hali na damuwa, har ta kai ga cewa wato ya kirawo mahaifiyarta da mahaifinta sai na Abubakar, ya ce da su, ya ce ya haɗa su baki ɗaya, ya ce ku mata nasiha, in dai ta kasance ta aikata wani abu wanda yake mara kyau, ta nemi gafarar Ubangiji. Ku yi mata nasiha, ku ne iyayenta. Sau gaya mata, ta ce ta babu abin da za ta ce illa ta ce fa sabrun jamilun. Eh, ta san kuma Allah zai wanke ta. Haka aka zauna cikin wannan hali. Shugaba ya dinga neman shawarar sahabbai yan uwansa, me za ku ce min? Wannan ya ba shi shawara, wannan ya ba shi shawara. Sai na Usama dan Zaidu sai Rasulullahi, ni wallahi ya ce manzo Allah ya ce masa, me za ka ce min akan wani, me shawarar ka? Sai Rasulullahi, waɗannan ita dai iyalinka ce, kuma ni ban san komai akan ta ba sai alkhairi. Abin da ya faɗa kenan. Sai na Ali, me za ka faɗa? Ya ce ya Rasulullahi, wato iyalinka ne, kuma mata suna nan da yawa duk wanda kowace tana buƙatar a ce ita mata ce. Abin da ya faɗa kenan. To ana nan cikin wannan hali har dai Allah ya kawo yayewa. Aya ta zo da wanke ta da tsarkake ta akan wannan kuce da aka yi mata. Ta dinga munna tana godiya Allah, ta ce ita wallahi ba taɓa zaton cewa har ta kai makamin da Allah zai saukar da wahayi akan ta ba. Abin da take tunani, la'alla ko a cikin mafarki an nuna manzon Allah wata ishara cewa wato ita ba ta da haƙƙi a wannan abu, amma sai ga aya ta sauka akan ta. Aka yi mata alƙawarin gafara, aka yi mata alƙawarin aljanna, aka yi mata alƙawarin, aka ambace ta mumina, muhsana, gafila, kirari iri-iri Ubangiji ya mata. Ta dawo kuma tana munna, ta ce ai da ta san ma haka abin ki, ta roki Allah ma yi mata wannan ibtila'i. Eh, jarabawa ce da ake wa manya. Eh, kuma duk sanda aka yi musu irin wannan, to akwai tukunci na alkhairi da Allah yake biyowa mai tsada a tare da su. Kamar kullum magabata suna sifanta wannan da cewa kamar zinariya ce ko azurfa, in an ta san mu wanke ta, dai ana so ta kyalli, a wuta ake sata a wuta, wato sai tana jin zafin ƙunar da ake mata, amma kuma tana haske, tana yin kyalli. Imam al-Busiri yana faɗa a wani baiti nasa, yake cewa lauya masan nudara, lauya masan nudara hunu minan nari lama khatira lin nidari sila'u. Inda wulakanci ne yake shafar zinariya sanda aka sashi a cikin wuta, to da ba zaɓa wa zinariya a wulaƙanta ta ba da ƙonawa. Saboda haka alkhairi ne irin wannan ibtila'in ya zo, za a ji ba daɗi, amma a ƙarshe kuma Allah yana masa yasa da alkhairi. Na'am.
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم.
Wallahi waɗanda suka zo da wannan ƙagen wasu jama'a ne daga cikin kuku mu'minai. A cikin su an samu kuma wato kuskure, sai aka samu sayyidina Hassan dan Sabitin, shi ma ya shiga cikin wannan kuskuren da Allah ya kawo shi bisa kaddara. Abdullahi dan Ubay dan Salula dama shi shugaban su.
لا تحسبوه شرا لكم.
Kada ku ɗauka wannan jifa da aka yi ga mu'minai, kada ku ɗauka sharri ne gare ku.
بل هو خير لكم.
Allah ya ce bari alkhairi ne gare ku.
لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم.
Kowanne daga cikin su sai ya ɗauki sakamakon abin da ya aikata na daga saban da ya yi.
والذي تولي كبره منهم له عذاب عظيم.
Shi ko wanda ya ɗauki banga-bangar wannan kuce da aka yi, shi ne Abdullahi dan Ubay dan Salula, wannan azaba mai tsananciya ta tabbata gare shi.
لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce me yasa sanda kuka ji wannan maganganu marasa daɗi, muminai maza da mata ba su zaci alkhairi ba? Abin da ya kamata, abin da Allah ya so a sannan da aka fara wannan maganganu marasa daɗi, gaba ɗaya muminai su ce wai haza ifkun mubinun, wannan ƙage ne a bayyane, kuna ji ma ku yarfar da wannan magana, kada ma wani ya ɗauke ta balle ta masa wani tasiri. Abin da Allah ya so ya faru kenan, amma kuma sai ba hakan ce ta faru ba.
لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء.
Saboda haka wanda ya yi wannan kuce da shi da wanda suka haɗu suka yi wannan kucin, me yasa ba su kawo shaidu guda huɗu ba wanda za su tabbatar da wannan abin da suka faɗa?
فإذ لم ياتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون.
To tun da ko ba su kawo shaidu guda huɗu ba, to a gurin Allah wayannan su ne ainihin maƙaryata.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم.
Wallahi ba dan fifikon Allah da ya muku ba da rahamarsa a gare ku a cikin duniya da lahira, da azaba ma'abociyar tsanani ta kama ku a cikin abin da kuke kutsawa a cikinsa na wannan kuci.
إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا.
Lokacin da kuke ɗaukan wannan zance kuna yawo da shi da harasanku, kuma wato kuna faɗa da bakunanku abin da ba ku da ilimi a kansa, kuma kuna ɗaukan abin na abu ne sauƙa.
وهو عند الله عظيم.
Amma gashi abu ne mai girma gurin Ubangiji. Uwan muminai a jefe ta da wannan mummunan abu, wannan abu ba ƙarami da gurin Ubangiji ba.
ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك.
Allah ya ce me yasa san da kuka ji wannan zance ba ku ce ai bai kamata ma bakin bai ta wannan ana fara yaɗa wannan magana da ta ji, ta ce haba haba, me yasa ma mutane za ku dinga ɓata bakin ku da wannan zance? Dan me za ku dinga ɓata bakin ku da wannan magana? Ai ba ma mai yiwuwa ba ce. Ta yaya haka za ta yi? Ta kore magana, ta kaɗe ta. Wata guda ɗaya a cikin sabai mace an same ta hau wannan wato kujerar da Allah yake so a ce dukkanin su sun hauta.
نعم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين.
Kuma ku sani Allah ya nemi ku wa'azi cewa kar ku sake komawa zuwa kuce ga Nana Aisha har abada in dai kun kasance mu'mini. A nan ne Imamu na Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya kafa hujja da wannan ayar, ya ce duk wanda zai ƙara buɗe baki ya jefa Nana Aisha da abin da yake mummuna har abada, wannan kafiri ne, murtaddi ne. Tunda Allah ya ce ya nemi ku wa'azi kar ku sake komawa zuwa yi mata kuce har abada in kuntum mu'minina, in dai kun kasance mu'mini. Ashe kenan aka samu wani yayi, to ashe ba mu'mini yake ba kenan, murtaddi yake, kafiri murtaddi yake.
ويبين الله لكم الآيات.
Allah yana bayanin ayoyinsa gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da komai, mai hikima ne cikin tsarinsa ga halittarsa.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗanda suke so su dinga jin mummunan labari ina yaɗuwa a cikin waɗanda ma suka ba da gaskiya da Allah, wannan azaba ma wuce raɗaɗi ta tabbata gare su a duniya da lahira.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya san komai amma ku ba ku san komai ba.
ولولا
Ashe har ma kenan sauran muminai ma ba su a dinga yaɗa mummunan labari akan muminai. Duka abin da ya shafi wani mumini wanda yake ba na alkhairi ba, to ba a son ma musulmi ya dinga yaɗa wannan abin gaba ɗaya.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
Wallahi ba dan fifikon Allah da ya muku da rahamarsa a gare ku ba, da kuma cewa Allah shine mai tsananin jin kai mai rahama ga bayansa, da ya gaggauta muku hukuma kan wannan abin da ya faru, kawai sai a ga azaba ta sauko.
آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Shi duk abin da yake na Allah ne, Allah kishin kayansa yake. Yanzu mu duba wannan abin da ya faru akan Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Sai kuma mu kawo abin da ya faru akan mutanen Annabi Salihu. Taguwa ce Allah ya ba wa Annabi Salihu don ta zama hujja akan gaskiyarsa, amma da aka sare ta, me biyo bayan haka? A duba abin da irin rugurguzar da Allah ya yi a sakamakon an kashe taguwa ta annabi, kuma Annabi Salihu. To in ka ɗauko wancan abin da ya faru, irin fushin da Allah ya akan sare taguwa, sai kuma ka ƙabalta shi da kuma an taɓa Nana Aisha, matar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi bayyana ƙaunarsa a kanta. To ashe kenan fushin da Allah zai yi akan taɓa Nana Aisha ya ninnaka fushin da zai akan taɓa taguwa. Waccan taguwa ce, ba mutum ba ce, dabba ce ta Annabi Salihu. Dabbar wato bata kai mutum ba. Wannan kuma Nana Aisha ake magana. Shi kuma Annabi Salihu annabi ne Allah, wannan kuma Annabi Muhammad ake magana. Saboda haka ga ba mu guji. Saboda haka a guji taɓa na Allah. Duk abin da ya danganci na Ubangiji, Allah yana kishin kayansa. Shine kullum wannan misalin da Bahaushe yake cewa in mutum yana cin ƙasa yake yayi ta shuri. Akwai da in aka ci wallahi ba za ta tashi lafiya ba. Amin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya da Allah, Kada ku bi ƙawace-ƙawacen shaiɗan.
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
Wallahi wanda yake bin ƙawace-ƙawacen shaiɗan, ya sani shaiɗan yana umarni da alfasha, yana nufi da abin ƙi a cikin shari'a.
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Ba dan fifikon Allah da rahamarsa a gare ku ba, da wani daga cikin ku har abada bai tsarkaka ba. Allah sai ya sauko da bala'i da hukuma kawai saboda an taɓa na Aisha.
ولكن الله يزكي من يشاء.
Sai dai Allah yana tsarkake wanda ya ga dama daga bayinsa.
والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله.
Lokacin da Sayyidina Abubakar ya ce to ya rantse da Allah, dukkanin wato wanda ya samu kansa a cikin yaɗa wannan jita-jita da aka yi wa 'yarsa ba zai ƙara ciyar da shi ba. Akwai Misdahu yana cikinsu, ɗan halasa ne, wato miskini ne kuma muhajiri ne, kuma ya samu halartar daga Badar. To sai ya zama da aka samu wannan abin kuma ya yi kace-kace a ciki shi ma da waɗansu mutane daga cikin sahabbai, ce shi ko wallahi ba zai ƙara taimakawa wani daga wanda ya zama an same shi a cikin wannan kucin ba. Sai Allah ya saukar da cewa kada ma'abota ya fifiko daga cikin kuma abota wadata daga cikin ku da yalwa, kada su yi rantsuwa kan cewa ba za su dinga taimakawa ma'abota kusanci na zumunci zuwa gare su ba, da kuma miskinai da muhajirai a cikin addinin Ubangiji.
وليعفوا وليصفحوا.
Sai afuwa, sai rangwame kan wannan abin da ya faru.
ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟
Ko ku dai ko ba ku san kuma Allah ya muku gafara? Sai na Bakar yana jin wannan sai ce wallahi ina san Allah ya mun gafara. Sai je ya kafara kuma ya tuba akan wannan, kuma ya ci gaba da ciyar da dukkanin wanda ya ce ba zai ci da shi ba.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne mai rahama ga muminai.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة.
Wallahi waɗannan suke jifan kamammun mata katangantattu marafkana, wato wanda ba su ma san abin da za a ci masa wannan shine sabon Allah ba, ba su ma san shi ba, su ne gafilatu, ba su ma san me ya sabon Allah ba, lantana su aikata shi. To waɗannan masu jifan su da abin da yake na zina, Allah ya tsine musu albarka a duniya da lahira.
ولهم عذاب عظيم.
Azaba mai girma ta tabbata a gare su.
يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون.
A ran da harasansu da hannayensu da ƙafafuwansu suke musu shaida da abin da suke aikatawa a duniya.
يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق.
A ran nan Allah yake cika musu sakamakonsu na gaskiya.
ويعلمون أن الله هو الحق المبين.
A ran nan suke tabbatar da cewa Allah shine tabbataccen sarki, shine mai bayyana komai.
الخبيثات للخبيثين.
Lallai wato miyagun mata daga miyagun kalmomi sun tabbata ga miyagun mazaje.
والخبيثون للخبيثات.
Haka miyagun mazaje sun tabbata ga miyagun mataye.
والطيبات للطيبين.
Amma kuma tsarkakan mata irin su Sayyidatuna Aisha sun tabbata ga tsarkaken mazaje irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
والطيبون للطيبات.
Haka tsarkaken maza irin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbata ga tsarkakan mata irin su Nana Aisha.
أولئك مبرؤون مما يقولون.
Wayannan tsarkakan su ne ababen kubutawa daga dukkanin abin da munafukai suke faɗa.
لهم مغفرة ورزق كريم.
Ta ce to gashi nan abin ya ja mata, Allah ya tabbatar mata da gafara. Gafara, arziki mai girma shine aljanna sun tabbata a gare su. Ba dan an mata wancan kucin ba, da bata samu wannan amanar da wannan shahadar a fili an danka an bata ba.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku shiga ɗakunan da ba naku ba har sai kun nemi izini kuma kun yi sallama ga ma'abota ɗakin.
ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku don ku samu wa'azantuwa.
فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم.
Idan ba ku samu kowa cikin ɗakunan nan ba, kar ku shige su har sai an yi izini gare ku.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم.
In an ce da ku ku koma, kai ku koma, wannan shine ya fi alkhairi gare ku. Wannan aya ta sauka da irin abin da dama al'adar Larabawa haka suke. Balarabe wato idan ka zo ɗakinsa ka wangwasa ka ce assalamu alaikum, to shi a gurinsa in baya buƙatar ganin ka sannan kawai zai ce maka koma. Bahaushe ne sai ka kama ka wulaƙanta mutum. To su ka a tsarin su ba wulakanci ba ne. Ka zo mutum la'alla ko yana cikin wani uzurin sai ce maka ka ce assalamu alaikum, ci koma. To kuma shi a gurinsa ba wulakanci ba ne.
To Alƙur'ani ya sauka da irin salon da haka dama ake yi. To an ce da kai koma ɗin, to ka koma. Eh.
Wani ya daina zuwa har abada.
Zahiri ce wani in ka zo yi maka sallamar ka ce masa koma, to in ya tafi har abada ba zai ƙara zuwa ba. Eh, to sabanin al'ada ne, Allah ɗaya gari banban. Amma su a gurin su Laraba ba wani abu ba ne. Eh.
والله بما تعملون عليم.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم.
Babu laifi gare ku ku shiga cikin ɗakunan da wato ba kowa a cikinsu, amma kuma akwai kayanku a cikinsu, ba sai kun sallama ba.
والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Allah yana sane da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم.
Faɗa wa muminai ya sallallahu alaihi wa sallama su dinga kame idanunsu su gabaran ganin abin da Allah bai halatta musu ba, su dinga kame farjojinsu gabaran aukar da su ga haramun, wannan shi yafi alkhairi gare su.
إن الله خبير بما يصنعون.
Wallahi Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
قل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها.
Na'am. Ka ce da muminai ya sallallahu alaihi wasallama, ka gaya muminai mata su dinga kame idanunansu gabanin ganin abin da Allah bai halatta musu ba, su kame farjojinsu, kada su bayyana adansu sai abin da ya bayyana a bisa wato tilas ɗinsu, misalin kamar fuska da kuma tafin hannu.
وليضربن بخمرهن على جيوبهن.
Su dinga buga mayafansu suna rufe wato kawukansu da kuma wuyakinsu su mata.
ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Kuma ya sallallahu alaihi wasallama ka gaya wa matan muminai kar su yadda su dinga bayyana adonsu da ƙawarsu sai dai fa ga mazajensu ko kuma wato iyayensu maza ko kuma wato iyayen mazajensu ko kuma 'ya'yansu mata ko kuma 'ya'yan mazajensu ko kuma 'yan uwansu maza ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu maza ko kuma 'ya'yan 'yan uwansu mata ko kuma matayensu ko abin da hannunsu ya mallaka ne daga bayi ko kuma waɗanda suke wato saboda tsawon shekaru sun zama ba su da wani abin da ke na sha'awa, ba san wani abu na sha'awa ba, kawai sai an ce da su ku bi nan, sun zama tsofaffi tukub kenan. To wannan za su iya bayyana adonsu daga irin waɗannan tsofaffi tukub ne daga mazaje, ko kuma ƙaramin yaro wanda bai san wani abin da yake ma na al'aura ta mata ba.
نعم.
To waɗannan su aka yadda mata su bayyana ado a gabansu.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Sannan kada mata su dinga buga abin da yake na kwandage da suke sa cikin kafafuwansu, wanda da an ji wannan ces ces din za a gane cewa mata ne, wanda ma bai san waye ba, to da ya ji wannan amo na wannan kwandagen zai waiwayo ya ga wace ce, kuma sai ga mace ce. To kar su wannan nan su bayyana abin da suka ɓoye na daga adansu.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ya kuma mu ne ku tuba zuwa Allah baki ɗayan ku don ku samu rabota. Ubangiji mun tuba, Allah kai mana gafara.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Sannan ku aurar da wato zaurawa waɗanda suke wato ‘ya'yaye masu ‘yanci daga gare ku da kuma nagarta muminai kenan daga cikin bayanku wanda suke bayanku da kuma wanda suke kuyangi a gare ku. Idan waɗanda za ku aura musu ɗin nan sun zama ‘ya'ya ne amma fakirai ne ba su da wadata, har ku duba wannan talaucin nasu, da sannu Allah zai wadata su daga fifikonsa.
والله واسع عليم.
Allah mai mailowaciyar baiwa ne, masani ne ga wanda ya dace da ita.
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Waɗanda ba sa samun wadata na dukiya wanda za su yi aure da shi, to su kame gaburan yin zina har dai Allah ya wadata su daga abin da za su yi auren nan daga fifikonsa.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتيكم.
Sannan waɗanda suke neman fansa daga cikinku bayanku Wanda ke so ku ɗora musu fansa daga abin da hannunku ya mallaka na bayi maza ko mata, idan suka nemi ku ba su fansa, ku wato ku ɗora musu fansa ɗin, in dai kun san akwai alkhairi a cikin wannan, to ku ɗora musu. Kuma in ma za ku samu damar da za ku taimaka musu, ku ba su dukiya daga dukiyar da Allah ya ba ku wadda za ta taimaka musu akan su ɗauke wannan ƙangi na bauta, to ku ba su daga dukiyar da Allah ya ba ku dan su fita daga wannan bauta.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
Sannan kada ku tilasa wato matayenku idan wato suna son su kame gabaran zina, ku tilasa su akan cewa su je su fita su yi zina dan su samu abin da yake na kuɗi su kawo muku, in sun so su kare kansu daga wannan. Kada ku yi wannan kuna masu neman amfanin duniya. An ce shi dai wannan babban munafiki, wai wannan mutum ya shiga uku, duk inda sharri yake sai kaji ya fito. Abdullahi dan Ubay dan Salula yanzu na ake magana, shine shugaban kuce, shine shugaban munafikai, kuma shine shugaban yana da wato jawari, yana da kuyangi yan mata a cikin gidansa, ya dinga takura su su fita sai su dinga aikin zina, suna samu kuɗi suna kawo masa. Shine jagoran yin wannan abu. Eh, kada ku yi wannan.
ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Wanda kuma da yake tilasta su akan su je su yi wannan mugun aikin irin shi dan Ubay dan Salula, to Allah mai gafara ne gare su su in sun yi bayan an tilasta su, kuma zai kama shi da wannan laifin.
نعم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين.
Wallahi mun sauka muku da ayoyi ababen bayyanawa ma'anoninsu da misalce-misalce da za ku dinga samun izina daga cikinsu na waɗanda suka wuce gabaninku, da wa'azi ga ma'abota tsoron Allah.
الله نور السماوات والأرض.
Allah shine mai haskaka sammai da ƙasai.
مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Misalin haskensa shine zuciyar mumini kan misalin alkuki ne wanda aka sanya fitila a cikinsa.
المصباح في زجاجة.
Kuma ita fitila, wato fitila tana cikin kaskon ƙarau, gilas kenan.
الزجاجة كأنها كوكب دري.
Ita kuma wannan wato kasko na ƙarau kai ka ce tauraro ne wanda ke mai ƙarfin haske.
يوقد من شجرة مباركة زيتونة.
Wanda ake kunno shi daga bishiya a baiwa albarka, bishiyar zaituni.
لا شرقية ولا غربية.
Wanda ita wannan bishiya ta zaitunin nan ba mai zafi ba, ba kuma mai sanyi ba.
يكاد زيتها يضيء.
Wanda hasken wannan fitila saboda ƙarfin haskenta ina kusa da ya kunna kansa da kansa.
ولو لم تمسسه نار.
Ko da ba ƙyatta masa wuta an kunna ta da shi ba saboda ƙarfin hasken nasa.
نور على نور.
Haske ne yake tabbata kan haske, zuciyar mumini kenan.
يهدي الله لنوره من يشاء.
Allah yana shirye da wanda ya ga dama zuwa wannan haske nasa, shine addinin musulunci.
ويضرب الله الأمثال للناس.
Allah yana sanya misalce misalce ga mutane dan su ba da gaskiya.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Ana ɗaukaka murya ta ambaton Ubangiji a cikin ɗakuna waɗanda Allah ya izinin a ambace shi a cikinsu, sannan kuma a yi tasbihi a cikin waɗannan ɗakuna, a tsarkake sunansa. Ba wani ne yake wannan ba, mazaje ne. Waɗannan mazaje ga irin kamanninsu, mazaje ne wanda cinikayya ba ta shagaltar da su gaban ambaton Allah. Haka kuma wato wani abin da yake na neman duniya ba ya ɗauke hankalinsa akan ambaton Ubangiji. Sannan wani abin da yake na duniya ba ya ɗauke hankalinsu gaban ba da zakka. Suna yin waɗannan ayyuka na ibada a cikin safiya da yammaci. Suna jin tsoron rana wadda idan yana suke tulu-tulu a cikinsu, zukata suke tsorace da wannan rana, shine ran alkiyama.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله.
Allah ya hore musu yi wannan biyayya, su yi wannan zikiri, su yi wannan tasbihi dan ya saka musu kyakkyawan abin da suka aikata a duniya, ya kuma ya ƙara musu daga fifikonsa.
والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana arzuta wanda ya ga dama ba da hisabi ba.
والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء.
Su kuma kafirai ayyukansu sun kasance kamar misalin kalweweniya ne. Kalweweniya ta ce wato wani abin da za a gan shi kamar ruwa daga nesa, amma idan mutum ya zo kusa da inda yake sai ga ba ruwan ba ne, sai ya ƙara gani ya yi can gaba. To duk wanda yake kafirce da Allah, Dukkanin abin da ya yi kyakkyawa, kamar sada zumunci, kamar taimakon ma'abocin buƙatar taimako, in ya je alkiyama zai ga ina neman ina ladansa, zai ga babu ladan. Kamar misalin wannan kalyoyi ne ya ce za a je a ga kamar ruwan ne, sai an je sai a ga ba ruwan ba ne. To haka Allah zai aiki.
نعم. حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه.
Irin yadda wanda yake jin kishirwa yake neman ruwa zai dinga zaton cewa kalyoyin ne nan kamar ruwa ce, in ya je ga ba ruwan ba ce. To haka wanda ya ciyar da abin da ya ciyar ba dan Allah ba, haka zai samu kansa sanda ya je gaban Ubangiji ran alkiyama. Ina neman ya samu sakamako daga Allah, sai ya ga sai da Ubangiji. Allah sai ya ce masa baka da sakamakon komai sai mummuna. Allah kuma ya cika masa da wannan sakamako nasa.
والله سريع الحساب.
Allah mai garajen sakamako ne.
أو كظلمات في بحر اللجي.
Ko kuma wato sakamakon miyagun ayyuka kamar dufai ne a cikin kogi wanda yake mai tsananin zurfi.
يغشاه موج.
Wanda kumfa take lullaɓewa samansa.
من فوقه موج.
Samansa kuma ga wata kumfa ta biyu kuma.
من فوقه سحاب.
Saman wannan kumfa kuma ga girgije nan shi kuma a samansa.
ظلمات بعضها فوق بعض.
Za ka ga cewa dufai ne shashinsu akan shashi.
إذا أخرج يده لم يكد يريها.
Wanda in ma da zai fito da hannunsa ba zai kusa da ya ga wannan haske ba saboda tsananin duhun.
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Wanda duk Allah bai sanya masa haske ba, to ba zai samu hasken da zai ga shirya da shi ba.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات.
Ai ka san Allah ne sarkin da dukkanin abin da ke cikin sammai da ƙasai suke tasbihi gare shi, haka ma tsuntsaye suna gaisuwa gare shi, suna tsarkake shi, sannan suka shimfiɗe fuka-fukansu a cikin sararin samaniya.
كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Kowanne daga halittunsa Allah yana sane da irin sallar da yake masa da irin tasbihin da yake masa.
والله عليم بما يفعلون.
Allah masani ne da abin da suke aikatawa.
ولله ملك السماوات والأرض.
Mulkin samai da ƙasai ya tabbata ga Ubangiji.
وإلى الله المصير.
Makoma ta tabbata ya zuwa Ubangiji.
ألم تر أن الله يزجي سحابا ثم يولف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله.
Ai ka san Allah ne sarkin da yake koro gizagizai, sai ka ga suna daban-daban, sai kuma ya dinga haɗa su, yana haɗa su, yana haɗa su, sannan sai ya sanya su kuma shashin su a haɗe da shashi, sashin su a kan shashi. Bayan sun yi kauri ya zuba musu ruwa, sai ka ga ruwa yana zuzzubowa daga tsatsakinsa, irin yadda ake samun ruwan shawan nan wanda ke fitowa daga banɗaki.
وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عن من يشاء.
Allah shine wanda yake saukowa daga sama, yake saukar da wato duwatsu na kankara na ruwa, sai ya samu wanda ya ga dama da wannan ruwa, kuma ya kawar da shi gaban wanda ya ga dama daga cikin bayinsa.
يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار.
Wanda ƙarfin hasken walƙiya da ake walƙawa a cikin wannan hadari yana kusa da ya fyauce idan dina.
يقلب الله الليل والنهار.
Allah yana jujjuya dare da rana.
إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Wallahi a wannan abun ambato akwai izina ga ma'abota tunani.
والله خلق كل دابة من ماء.
Allah ne sarkin da ya halicci dukkanin dabba daga ruwa.
فمنهم من يمشي على بطنه.
Akwai daga cikin dabbobi wanda yake tafiya kan cikinsa, kamar macizai da kadangaru da wasunsu.
ومنهم من يمشي على رجلين.
Akwai daga cikin halittun nan wanda yake tafiya kan kafafuwa guda biyu, misalin kamar tsuntsu da mutane.
ومنهم من يمشي على أربع.
Akwai daga cikin dabbobi daga halitta Allah wanda ke tafiya kan kafafuwa guda huɗu, kamar wato raƙuma da dawaki da tumaki da raguna da wasunsu.
يخلق الله ما يشاء.
Yana kuma halittar abin da ya ga dama. Allah yana halitta abin da ya ga dama, wanda kuma wato daga cikin halittar tasa yana bambanta su har tashin alkiyama.
إن الله على كل شيء قدير.
Wallahi Allah mai iko ne kan komai.
لقد أنزلنا آيات مبينات.
Wallahi mun saukar da ayoyi ababen bayyanawan ma'anonin su.
والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Allah yana shirye da wanda ya ga dama zuwa tafarkin sama daidaici.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك.
Suna cewa sun ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan sai kaga wani yanki daga cikin su yana ba da baya gabaran wannan abin da ya faɗa na imani.
وما أولئك بالمؤمنين.
Waɗannan ba mu'mine ne su na gaskiya ba.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم منهم معرضون.
Idan an kirawo su zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama dan ya hukunci gare su da gaskiya, sai kaga wani yankin su suna bujirewa gabaran wannan.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
Amma idan suna da haƙƙi cikin wannan, suna tahowa suna masu yin sauri zuwa gare shi.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله؟
Shin wannan abin da suke yi kafirci ne cikin zukatansu, ko ku dai suna shakka ne cikin annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma suna jin tsoron Allah zai musu zalunci ne, ko kuma manzon Allah zai musu zalunci?
بل أولئك هم الظالمون.
Allah ya ce babu ɗaya daga cikin waɗannan, waɗancanan ka ne su ne ainihin azzalumai.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا.
Lalle faɗan muminai ya bai kasance ba idan an kirawo su zuwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan su yi hukunci tsakaninsu, sai su dinga cewa mun ji abin da aka ce da mu, sannan mun ji mun bi.
وأولئك هم المفلحون.
Waɗannan su ne marabauta masu tsira daga dukkanin abin da yake na azaba, masu shiga cikin rahamar Ubangiji.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Waɗanda suke bin Allah, suke bin tsoron Allah, suke bin Allah, suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan suke tsoron sabawa Allah, sannan suke tsoron kaucewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗannan su ne masu tsira da aljanna.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن.
Suka dinga rantsuwa da Allah mafi ƙarfin rantsuwansu kan cewa wallahi idan da za ka yi musu umarni da fita yaƙi, da sun fita zuwa gare shi.
قل لا تقسموا.
Ce ne ku daina rantsuwa ta ƙarya.
طاعة معروفة.
Da'a, wato biyayya da aiki na alkhairi, shine yafi a gare ku daga rantsuwar ƙarya.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
أطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Ce ne ku ba Allah, ku ba annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Idan sun ba da baya gaburan wannan, to lalle babu abin da ke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yadda ake, kuma ba abin da ke gare ku sai abin da aka dora muku na biyayya ga manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam.
وإن تطيعوه تهتدوا.
In kun ba annabi sallallahu alaihi wasallama kwa shirya.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Babu abin da ke ga manzo sai yi da ake bayananne.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضي لهم.
Allah ya alƙawarta wa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka kyawawa, ya musu alƙawarin cewa zai halifantar da su a doron ƙasa, sannan kuma wato zai halifantar da su irin yadda ya kawo ya halifantar da wanda ke gabanin nan nasu, sannan kuma zai taimake su ya ba su addini wanda ya yarda da shi, shine addinin musulunci.
وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا.
Sannan zai musanya musu da aminci bayan tsoron su, shine zai ba su addinin musulunci.
يعبدونني لا يشركون بي شيئا.
Su dinga bauta mun, kada su dinga shirkanta komai da Ubangiji.
ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Wanda ya kafirce bayan wancanan ka, lalle waɗannan su ne fasikai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Ku tsaye da sallah, ku ba da zakka, ku ba annabi sallallahu alaihi wasallama don ku samu rahamar Ubangiji.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأويهم النار.
Kada kai zaton wanda suka kafirce za su tsere wa Allah ne a doron ƙasa, wuta ce makomarsu.
ولبئس المصير.
Tur da makoma wuta.
يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, lallai abin da hannunku ya mallaka ne daga bayi da kuma waɗanda suke wato ƙananan yara maza wanda ba su balaga ba daga cikinku, to su dinga neman izini in za su shigo gurinku a cikin lokacin nan guda uku. Na farko shine bayan sallar asuba, da kuma wato sanda kuke ajiye kayanku kuke ɗan samun baccin ƙailula bayan sallar azuhur, da kuma bayan sallar isha.
ثلاث عورات لكم.
Wayannan lokacai guda uku lokacai ne wanda kun saba kuna tuɓe kayayyakinku don hutu a cikinsu.
ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن.
Babu laifi gare ku, babu laifi gare su in sun zo inda kuke ba a cikin waɗannan lokacin guda uku ba.
طوافون عليكم بعضكم على بعض.
Ai dama ku da ku da su junanku suna dawafi zuwa junanku.
كذلك يبين الله لكم الآيات.
Irin haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima cikin tsarinsa a gare ku.
وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم.
Idan ƙananan yara sun kai matakin balaga daga cikinku, ma'ana sun balaga, in za su zo inda kuke to su dinga neman izini kamar da wanda ke gabanin su ma suke neman izini in za su shigo inda kuke.
كذلك يبين الله لكم آياته.
Irin haka ne Allah yake bayanin ayoyinsa a gare ku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne mai hikima cikin tsarinsa a gare ku.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Haka kuma zaunannu daga mataye daga cikinku, ma'ana waɗanda ba sa haila, to waɗannan da waɗanda ba sa kwaɗayin samun aure saboda wato tsufan shekaru da ya ci musu ko kuma wata larura, wannan babu laifi in sun ajiye kayansu na ado, ba suna masu bayyana adonsu ba.
وأن يستعففن خير لهن.
Amma duk da haka cewa su zaunannun ne, sannan akwai shekarun tare da su, sun tsufa, amma su kame gaburan bayyana adon shi ya fi alkhairi gare su.
الله أكبر. والله سميع عليم.
Allah mai jin abin da ake faɗa ne, masani da abin da ake aikatawa.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج.
Babu laifi wato ga wanda suke makafi a bisa ciyayya, haka kuma babu laifi ga wanda suke guragu a bisa ciyayya, ko wanda yake mara lafiya ba laifi kan ciyayya tsakanin shi da 'yan uwansa.
ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم.
Haka nan babu laifi akan kawukanku akan ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakunanku naku gaba ɗaya.
أو بيوت آبائكم.
Ko kuma ba laifi in kuna so ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakunan iyayenku maza.
أو بيوت أمهاتكم.
Ko kuma ɗakunan iyayenku mata.
أو بيوت إخوانكم.
Ko kuma ɗakunan iyayenku wato maza ku haɗu ku ci abinci a ciki.
أو بيوت أخواتكم.
Ko kuma ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakunan 'yan uwanku mata.
أو بيوت أعمامكم.
Ko kuma ku haɗu ku ci a cikin ɗakunan baffanninku maza.
أو بيوت عماتكم.
Ko ku haɗu ku ci a cikin ɗakunan wato baffanninku mata.
أو بيوت أخوالكم.
Ko ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakunan kawunnanku.
أو بيوت خالاتكم.
Ko ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakunan wato yakumbobinku, 'yan uwan 'yan uwanku mata.
أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم.
Ko abin da kuka mallaki taska arzikinsa ko kuma abokanku.
ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا.
Ba laifi gare ku haɗu ku ci abinci a cikin ɗakunan da aka ambata a baya, ko ku zauna ku ci daban-daban, duk yadda kuke so ku yi.
فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله مباركة طيبة.
Amma in za ku shiga zuwa danginku don yin wannan siyayya, to sai ku yi sallama a bisa kawukanku, ko kuma ku yi sallama ga ma'abota wannan ɗakin, gaisuwa daga Ubangiji, kuma a bayyawa albarka tsarkakkiya daga gare ku.
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون.
Haka Allah yake muku bayanin ayoyi don ku dinga hankaltar ma'anoninsu, wato musulunci faɗinsa ya isa. Hatta yadda za ka yi ma wato ka shiga gidan ɗan uwa ko 'yar uwa a ci abinci, Allah sai ya bayyana maka ga hukuncin wannan abu. In ka za ka shiga kuma ga abin da ya kamata ka yi, shine ke sallama ka nemi izinin za ka shiga.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوه.
Lallai mu'minai na gaskiya su ne wanda suka bayar da gaskiya da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama. Sannan idan sun kasance suna tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama kan lamarin da ya tattara su, misali kamar huɗuba, to ba sa tafiya su bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana huɗuba har sai sun nemi izinin sa tukunna.
إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله.
Lallai waɗanda suke neman izinin ka ya sallallahu alaihi wasallama, kana huɗuba, ka nemi musu huɗuba, ba sa tafiya sai sun nemi izini, ko kuma suna gabanka kana yi musu hadisi, kana zantar da su hadisanka, ba sa tafiya sai sun nemi izini, to waɗannan su ne mu'minai na gaskiya.
فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم.
In suka nemi izinin ka ya sallallahu alaihi wasallama, suna gabanka kana ba su wato irshadi da sanarwa, in suka nemi izini to ka izini ga wanda ka ga dama daga cikinsu.
واستغفر لهم الله.
Sannan kuma duk wanda ka yi masa izini, na nemi izini, je ka an maka, ka ce Allah ya maka gafara.
إن الله غفور رحيم.
Lalle Allah mai gafara ne mai rahama ga bayansa.
لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا.
Al'ada Alƙur'ani Wato idan ya ɗauko aka fara gangaren nan kuma yanzu ba za mu dinga jin komai ba sai koyar da mu ladabi wanda ya kamata ya kasance tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da kansa yake koya mana irin adabin da yake so mu yi tsakaninmu da Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma irin waɗannan adabin ba wai ya taƙaita akan sahabbai ne su kaɗai ba, har ma mu da mu gan shi ba. Dan magana ake ta kira. Allah yana cewa da mu kar ku yarda ku mai da kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin yadda za ku kirawo junanku da junanku. In za ka kirawo abokinka ko za ka kirawo ɗan uwanka, irin yadda za ka kira shi, to ba irin wannan siga Allah yake so kai kiran manzon Allah da ita ba.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
In dai za ku kirawo shi, to bi an taqulu, kar ku ce masa ya Muhammadu, ku kama wannan goron sunan sarahatan, to kar ku yi wannan, sai dai ku ce ya nabiyallahi, ya rasulallahi, ya ashrafal khalqi, ya akramal khalqi. Da irin wannan sigar Allah yake so ku dinga kiransa.
قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا.
Kuma wallahi Allah yana sane da wanda suke zara jiki suna gabansa, ina musu huɗuba ko ya musu wato shiryawa, su dinga zara jiki a ɓoye suna guduwa. In sun gudun nan suna ganin ba wanda ya gansu, to Allah ya gansu.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
To lalle waɗanda suke saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suke saba umarnin Allah a cikin wannan lamarin, su dinga jin tsoron kada wani bala'i ya same su ko azaba mai girma ta shafe su. To wannan ladabi ana so a kiyaye shi a guraren da wato suka shafi masu kama da irin waɗancan guraren. Ai magana ake ta manzo Allah yana huɗuba ko ana zaune a gabansa yana ba da tarbiyya, kada mutum ya tashi ya gudu ba da wani uzuri ba. To hatta majalisun da suke kwatanta irin waɗancan majalisun, su ma ana so a kiyaye wannan ladabin a cikinsu. Yanzu misalin kamar irin wannan makaranta mu ta karatu, muna zaune muna jin zancen Allah. In makaranta hadisi ce ana karatun hadisi, to abin da ake so kada kawai dan kana da uzuri ka tashi ka tafiyarka, ko da na kusa da kai ne, gaya masa cewa ina da uzuri, akwai uzuri ya bujuro zan fita, to sai ka tafiyarka. Irin waɗannan guraren da suke kwatanta irin waɗancan majalisun, su ma ana so a dinga kiyaye wannan ladabin a cikinsu.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض.
Na'am, lalle sanin abin da ke samai da ƙasai ya tabbata ga Allah, su ne shi ne halicce su, mallaka su da halittarsu da bautarsu.
قد يعلم ما أنتم عليه.
Wallahi Allah ya san duk abin da kuke cikinsa na zahiri da na baɗini.
ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا.
A ran da ake tashin bayi zuwa gare shi, zai dinga labarta masa da duk abin da suka aikata na alkhairi ko sharri.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.
Allah da ya saukar da Alƙur'ani da ke rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya ga babban bawansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tabaraka, ya girmama. Ya saukar masa da wannan wahayi dan ya kasance mai gargaɗi a tsakanin halittarsa, mutane da aljannu har ma mala'ikun.
الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك.
Sarkin da mulkin sammai da ƙasa ya tabbata a cikin ƙudurarsa, bai kasance ya riƙe ɗa ba, ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa.
وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Wanda shine ya halicci dukkanin abin da aka halitta, to Allah ne ya halicce shi, sannan yake gwargwada shi gwargwadawa.
واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون.
Amma tare da haka kafirai suka ɗauki abin bauta ba Ubangiji ba, na gumaka da suke bauta musu, wanda Allah ne yake halitta su, su ba su halittar komai.
ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا.
Waɗanda ake bautawa ba Ubangiji ba, ba sa mallakar wato kawar da cuta ga wurin kawukansu ko kuma jawo amfani ga wurin akan kawukansu. Ba sa mallakar mutuwa ko rayuwa ko kuma tashi. Saboda haka dan me za a bauta musu?
وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتريه وأعانه عليه قوم آخرون.
Kafirai suka dinga cewa Alkur'ani bai kasance ba sai kage ne wai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi bisa kirkirarsa. Sannan wasu mutane daban suka taimaka masa akan kawo Alkur'ani.
فقد جاءوا ظلما وزورا.
Allah ya ce wallahi sun zo da zalunci da ƙarya akan wannan.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملي عليه بكرة وأصيلا.
Kuma suka dinga cewa Alƙur'ani wai wato ƙarece-ƙarece ne irin na mutan da, wanda wato aka dinga masa shifcensa, ana faɗa ana rubuta masa a safiya da yammaci.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض.
Allah ya ce gaya musu, wanda ya saukar da Alƙur'ani shine Allah da ya saukar da asiri a cikin sammai da ƙasai baki ɗayansu.
إنه كان غفورا رحيما.
Wallahi Allah ya kasance mai gafara ga muminai, mai rahama a gare su.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق.
Suka dinga cewa wai wannan wani irin manzo ne wanda yake cin abinci sannan yake tafiya cikin kasuwanni don neman buƙatarsa.
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wai me yasa ba a sauko da manzon Allah mala'ika ba da zai dinga bin sa in yana kira zuwa Allah yana cewa lalle gaskiya kake yi?
أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Ko kuma a saukan masa da wato taska daga sama wadda za ta buƙatar da shi zama bai da buƙatar zuwa kasuwa, a ba shi dukiya ta zinariya da azurfa ina ɗiba yana biyan buƙatarsa da ita, ko kuma wato a ce yana da gona ta musamman wanda zai dinga ci daga abin da ke cikinta.
وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Kafirai suka dinga cewa da musulmi muminai, ba kowa kuke bi ba sai mutum abin jaye kan hankalinsa.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Duba ka gani ya sallallahu alaihi wasallama yadda suke sanya maka misalce misalce, wani lokaci suna cewa da kai abin jaye kan hankalinsa, su ce da kai matsafi, su ce da kai makareci, su ce da kai mahaukaci, duk dai ba abin da ba sa yi. Sun bata gabarin hanyar gaskiya, ba za su iya samun tafarki da zai kai su zuwa gare ta ba.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Sarki ya tabbata wa Allah, sarkin da in ya ga dama sai ya sanya maka mafi alkhairi daga abin da suke faɗa, ya baka abin da fiye da abin da suke faɗa din, gidan zinariyan ne ko wata gona ce da zaka dinga ci daga cikin nata, in yana damar da zai baka duk abin da ya fi waɗannan din ma baki ɗaya, ya baka gonakai wanda ƙorami za su dinga kaiwa suna kawa tsakaninsu.
بل كذبوا بالساعة.
Kuma ya baka wato manya-manyan gidaddaji na manyan, wato fiye da abin da yake ba manyan sarakuna. Mar dai kawai sun karyata ne da alkiyama.
وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Kuma gashi mun tanaji wutar sa'iru ga duk wanda ya karyata da tashin alkiyama.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Idan sun ga wutar sa'iru daga wuri wanda yake mai nisa, sai su dinga jin zaɓaɓɓaka da kuma ƙaraji daga cikinta.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
In aka jefa su 'yan wuta a cikin wuta ta guri wanda yake kuntatacce a ciki, sana ababen ɗaurewa da mururuwa na wuta, sai su dinga kiran wato halaka, halaka, halaka a gare su.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Allah sai ya ce da su, ai ba halaka ɗaya za ku kirawo ba a yau, ku dinga kiran halakoki masu yawa.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون.
Ce ne musu, yanzu wannan shi ya fi alkhairi ko ku aljannar dawama wadda aka yi wa masu tsoron Allah alkawarinta?
كانت لهم جزاء ومصيرا.
Ta kasance sakamako da makoma a gare su.
لهم فيها ما يشاءون خالدين.
Duk abin da suke so ya tabbata a cikinta, sannan su masu dawoma ne cikinta, ba za su fita ba har abada.
كان على ربك وعدا مسئولا.
Yin wannan ya kasance alkawari ne abin tambayo nan ga Ubangijinka.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Ran da muke tashin su baki ɗaya da su da abin da suke bautawa na gumaka, sai waɗannan wato su dinga tambaye su suna cewa, shin ku ne ku kuka ɓadda waɗannan gumakan nawa, ko ka ɓadda bayina, ko ku dai su suka ɓace da kansu?
قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء.
To sai su dinga cewa, tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, ai ba zai kamace mu mu ɗauki ababen bauta ba Ubangiji ba.
ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا.
Sai dai Ubangiji kai ne wato ka jiyar da su daɗi su da iyayensu har suka mance da wa'azin da ake musu na Alƙur'ani, suka zama mutane halakakku.
فقد كذبوكم بما تقولون فما يستطيعون صرفا ولا نصرا.
To gashi yau sun ƙaryata ku, wato sun ƙaryata ku da abin da suke faɗa. A yau ba za su iya kawo da kansu azaba ko kuma su taimaki kawo kansu ba.
ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا.
Duka wanda ya shirka daga cikin ku, za mu ɗanɗana masa azaba mai girma a ranar lahira.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Ai ba mu aiko ba gaban ka ya sallallahu alaihi wasallama na manzanni face sai sun kasance suna cin abinci, sannan suna tafiya cikin kasuwanni don neman buƙatar su.
وجعلنا بعضكم لبعض فتنة.
Mun sanya shashin ku jarraba ne ga shashin ku, muka jarrabi wato mara shi da wanda yake da shi, da mai lafiya da mara lafiya.
أتصبرون.
Magani za ku jure kan wannan jarrabawa da muka yi muku.
وكان ربك بصيرا.
Ubangijinka ya kasance mai ganin kowa, ina kallon wanda zai jarraba shi kuma ya samu juriya, ina kallon wanda zai jarraba shi kuma ya masa raki. 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد.
Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu 12. Ya Latifu 12. Allah ya taimaki sarkin Kano. Allah ya kyauta gabansa da bayansa. Allah ya ji kan magabatansa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kama yaliqu bi kamalihi.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Allah ya gafarta laifukanmu, marasa lafiyarmu Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ka inganta lafiyarmu, ma'abuta bukatu da suke wasiya da bukatu Allah ka biya bukatunsu, kuma Allah ka biya namu bukatun. Rahama da gafara da yantawa da Allah yake bayarwa a wannan wata Allah ya ba mu, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu shaida wa Allah bukatun mu keɓantattu. Akwai daga cikin 'yan wannan makaranta Malam Bala Sharaɗa, tun da aka fara karatu da shi aka fara na wannan shekara, wannan zaman namu na wannan shekara, suna cikin tsofin ɗaliban, shi ma Allah Ubangiji ya karɓe shi a 'yan kwanakin nan da suka wuce, Allah ya gafarta masa. Qul huwallahu uku. اللهم اجعل هذه الإخلاصات فداء له من النار بجاه النبي المختار وأصحابه الأخيار والمهاجرين والأنصار. سر بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسر الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم